Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Ammi ta ce, "My boy, to ni kuma me ya shigo da ni cikin matrimonial affairs ɗinku? You see, shi daman aure haka yake, dole ana samun matsaloli, don haka it's not a big deal, ba wani issue ba ne, you can solve it yourself. Kaga tun ɗazu abbanku ya tafi office, kuma ya kamata in tafi duba shi, then I have started missing him already. Okay, let me get going." Tana gama faɗar haka ta ɗauka keys, dama cikin shirin fita take, shigowarsa ne ya sa bata fitan ba. Abin da Ammi ta mai yana iya kiransa shagube, don yi mai hannunka mai sanda ta yi, sam bai zaci haka response ɗinta zai kasance ba, sai gashi ta bar shi guiltiness ya gama da shi kenan. Cikin zuciyarsa ya ce, "Wannan ai shine iya ruwa fidda kai ɗin." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ammi ta gama da shi, yana tunanin in ya mata bayani za ta yi reasoning da shi, sai gashi ta bar shi, what will he do? "My boy, bari na tafi, take care ko?" Murmushin ƙarfin hali ya yi, daga haka ta sa kai ta fita, shi ma sai ya tashi cikin azama ya biyo bayanta. A yadda ya so abin ya zo mai, bai zo mai a haka ba. Don so ya yi da Ammi ta fahimce shi, sai ya mata maganar tafiyar da yake son yi zuwa Kuma, don har mafarkin Asma'u ya yi cikin baccinsa na daren jiya. Wai tana mai kuka tana neman taimakonsa. Shi yasa da ya tashi a yau ya ƙudiri aniyar tafiya Yola. Da sai wani satin ya so tafiya, amma mafarkin da ya da ita sai ya yanke shawarar tafiya yau kawai, in ya so sai ya kwana a can, don yana ji a jikinsa kamar babu lafiya. Tare suka sako har ƙasa ta mai bye bye, shi kuma ya zauna nan falon yana tunanin yadda zai ɓullo wa lamarin. Tsakani da Allah ji yake in har bai tafi ya ga yarinyar nan ba, ba zai iya samun sukuni ba. Ajiyar zuciya ya sauke, ya kirawo mai abincinsu ya ce da ita ta kawo mai breakfast. Shi kuma ya shiga lalubar layin Dr. Hussein don ya san by now yana can yana hutunsa. Sau biyu yana kiransa, sai a karo na ƙarshe ya ɗaga cikin tsokana ya ce, "Na baby doctor, ba da kanka a sare, in ka koma gida ka ce da Ammi ya ɓace." Dariya yake yi a yayin da yake mai wannan tsokanar, shi kuma Zaid ɗan murmusawa yana kuma tuno dargar da suka yi shi da ita a shekaran jiya. Tunowa da yadda body structure nata yake, in ba dan yanzu da ta ƙara weight ba, very tiny and mighty. Kuma tunowa ya da daren su wanda ya rasa matsayin da zai ba wannan daren cikin zuciyarsa, don har yanzu ya kasa tantance ma'anar daren nan, ko da mai zai wa daren laƙani da shi bai sani ba. He na Bilkisu, sai ya yi tsirit ya dawo daga tunanin da yake, ya ce da shi, "Good morning, Hussein." Amsa mai yayi da "Morning, baby Ammi." Dariya yayi kafin ya ce, "He, kar fa ka manta na ajiye mata, don haka na fi ƙarfin a ce da ni baby." Dariya sosai Dr. Hussein ya mai kafin ya ce, "To na ji, na Bilu goga." Dariya suka yi at the same time. Wani banzan tunani zai wanda ya saka shi cije lips ɗinsa ya yi, ya girgiza kai yana mai murmushi, sai ya shafo sajensa yana jin nishaɗin yanayin da yake ciki. Dan hasashe mai tsanani yake yi, duk hankalinsa ya tafi ga wannan tunanin, ya manta shafkan waya yake. "Zaid, kana nan kuwa?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce cikin kwanciyar hankali, don hasashen da ya saka hankalinsa kwanciya, "Guy, akwai damuwa fa." Sai ya yi shiru, hakan ya saka Dr. Hussein saurin tambayarsa, "Damuwa kuma? Wace irin damuwa kuma, Zaid?" Ya furzar da iska daga bakinsa yana jujjuya maganar a ransa kafin ya furta, "Man, Bilkisu has gone mad for the past 2 days." Abin ba ƙaramin dariya ya ba Dr. Hussein ba, wai she has gone mad. "Kai fa ɗan rainin wayo ne Zaid, matar ta kake ce ma tana hauka? Anya ba tare kuke haukar ba ma kuwa?" Abin ya ba ma Zaid dariya, don haka ya ce, "Hussein, ba fa wasa nake ba, fushi fa sosai Bilkisu ke yi da ni.
Kuma wallahi wallahi ban san me ne mata ba. Ainihin laifin da ne mata ban sani ba. Sai a sannan Dr. Hussein ya nutsu ya ba ma Zaid hankalinsa. Wai da gaske kake kuna da matsala tsakaninku? Sai kuma Zaid ya ga rashin dacewar hakan, ko ba komai bai kamata ya faɗi sirrinsa ga wani ba. Aure ya wuce gaban wasa, don haka zai bar wa kansa damuwarsa, in ya so in ta sauko sai su yi settling kansu, don hakan zai fi. Don't bother, manta kawai. Abin mamaki sai Dr. Hussein ya ce, "No Zaid, gaya min mana." Girgiza kai Zaid ya yi kafin ya ce, "I'm serious, ka manta kawai, yanzu ina kake?" Girgiza kai Dr. Hussein ya yi yana jimamin rayuwar Zaid, mutum ya ɗaura wa kansa izza, kana tattare da matsala da damuwa, amma ka ce ba za ka yi sharing da wani ba, sai kai kaɗai. Allah ya shirya mai abokin nan nashi. Ina gidana. Sai ya ce, "Wani gidan naka?" Cikin rashin tunanin komai ya ba shi amsa, "A nan Yola." Da sauri ya tashi daga jinginar da ya da kujerar yana faɗin, "Alfarma za ka yi min, kuma kar ka ce a'a please." Hussein. Sai yanzu Dr. Hussein ya gano bakin zaren, God damn it. Bai so hakan ba, don har shi kansa baya son alaƙarsa da Asma'u. Bare yanzu ma da abubuwa suka kacame musu da matsalar da ta kunno kai gidansu Asma'u. Don komai a kunnensa, tun daga rashin mutuncin fyaɗen da Mudan ya mata har kawo ga labarin cikin da ke jikinta, duk yana sane. Hakan ne ma yasa yake son nisantar Zaid da ita. "Hello Hussein, kana nan kuwa?" Duk a dame yake. "Eh, eh, ina nan, ka sani, yanzu dai ka bari, an jima za mu ci gaba da magana. Ka san yanayin mutum mai iyali, ba sai na maka bayani ba, kai ma ka san yanayin ai." Shashantar da maganar ya yi don baya son Zaid ya zurfafa cikin zancen kwata-kwata, baya son ya ɗauko masa maganar Asma'u. Cikin ƙosawa Zaid ɗin ya ce, "I know, I know that you wanna dodge me and my questions, amma ka sani in baka tsaya mun yi maganar nan da kai ba, yau ba sai gobe ba za ka ganni a Yola. I'm serious." Iska ya barzar daga bakinsa kafin ya ce, "Zaid, you won't enjoy anything cikin bayanin da kake son na maka, don haka kawai ka bar maganar nan don rashin jinsa ya fiye maka alheri." Shiru Zaid ya kafin ya ce, "Wani abin ne ya faru da Asma'u?" Wai shi Zaid ba a iya shigar da shi ne? To koma dai menene, ba zai ji komai daga gare shi ba. Pretending yayi wai baya jin sa sosai. Ƙarshe ma kashe wayar yayi ya saurin sakawa a flight mode. Ba ƙaramin ɓaci ran Zaid yayi ba, kenan wasa da intelligence nasa Dr. Hussein yayi. Bin kiran ya rinƙa yi kamar marar hankali, amma bai zuwa, abin ya ƙona mai rai. Abin ya ƙona mai rai. Wurgar da wayar yayi saman kujera yana mai jin ba daɗi cikin ransa. Abincin da aka kawo masa ma har ya fara wucewa. Kallon abincin yayi, ya kalli agogon hannunsa, ya ga har 10 yayi. Sai ya ɗau slice ɗaya na toasted bread ɗin, ya ɗauka ya kai bakinsa, ya yi biting. Ya ɗau kofin ginger tea da aka haɗo mai ya kurɓa. Daga haka ya tashi ya nufi hanyar waje, yana kiran mai aikin ta zo ta kwashe kayan abincin. Saurin ƙarasawa ya zuwa wurin motarsa, yana zuwa ya buɗe ya shiga, ya tayar. Da speed ya ƙarasa zuwa gate ɗin, yana danna horn da azama mai gadin ya buɗe mai gate ɗin, yana mai gaishe shi, amma bai amsa masa ba sai ɗaga mai hannu da ya yi. A tsiyace ya fegi motar ya bar gidan, har ya yi nisa da gidan nasu kaɗan sai ya dakata ya reverse, ransa a ɓace ya juya kan motar ya dawo street ɗin nasu, ya yi horn a gate ɗin su Bilkisu, sai aka buɗe gate ɗin. Ƙarasa shiga cikin gidan ya yi da sauri ya yi parking motar ya tsaya for a while don baya so ɓacin ransa ya fito sarari. Buɗe motar ya yi daidai da shigowar motar su Jamil cikin gidan, don haka tsayawa ya har suka ƙaraso shi da matarsa. Ganin Zaid ɗin ya saka su tunowa da gargaɗin da aka kashe musu akan kar su kuskura su biye wa bayanin da ɗaya daga cikin su za su yi, su bari har a kammala meeting ɗin kafin a san abin yi. Tunowa da hakan ya sa gaba ɗayansu suke fuska kamar babu komai. Suna ƙarasowa da fara'a saman fuskar su, da zuwansa ya miƙo wa Zaid hannu suka yi musabaha. Ita kuma Zainab ta gaida Zaid ɗin tana mai ƙara yi masa fatan samun sauƙi. Ya amsa haɗi da yi mata godiya. Daga haka ta riƙo hannun Jamil ɗin sama-sama tana mai cewa, "Love, sai ka ƙaraso ko?" Da kai ya amsa mata, suka ma junansu murmushi. Ta yi gaba ta bar su tsaye. Nan suka jingina da jikin motar, a nan suka kuma gaisawa properly in a formal way. Sai Zaid ɗin ya tambaye shi, "Hutu kake ne na ganka kana gida?" Gyaɗa kai yayi kafin ya ce, "Yeah, ina hutu ne, but yeah, ina hutu ne, but very soon zan koma." Gyaɗa kai yayi Ya shiga tunanin ko dai ya sanar da Jamil ɗin ne maybe ya fahimce shi. Ai kuwa babu second thought ya fara mai maganar, kamar an buɗe mai baki ana saka mai maganar. "Jamil, I know Bilkisu is your sister. Ka yi haƙuri ka fahimce ni. Na yi wa Ammi bayani but ba ta fahimce ni ba." Kallon sa irin me ya faru ɗin nan, sai ya sunkuyar da kai ƙasa ya ce, "Bilkisu na fushi da ni, kuma na yi na yi ta sanar da ni laifina amma bata saurare ni ba. Kuma sosai ina son jin damuwarta, but ta yi distancing kanta da ni. Ban san ya zan yi ba. Can you please do something about it?" Ɗago kansa ya yi sama, ya saka yatsansa ɗaya bisa bakinsa, ɗaya a haɓarsa, ya shiga girgiza mai kai yana faɗin, "No, I can't, Zaid, I'm so sorry. Shi auren daman haka yake, ana samun matsaloli daban-daban. But dole ma'aurata su koyi yadda za su rinƙa handling matsalolinsu. Ai it's normal to have wife husband problems. Za ku iya handling da kanku." Yana gama faɗin haka ya sauke hannunsa ya saka a aljihunsa ya ce, "Kaga har time ya tafi, kiran Umma ne ya tsayar da mu. If not, da mun tafi inda za mu tafi. Ka san yau Juma'a, weekend hangout, we gonna dine there." Ɗage mai gira ya yi haɗi da kashe mai ido ɗaya, yana murmushi ya ciki abinsa. To shi yanzu me families ɗin nan ke nufi ne da shi? Yawa Ammi magana ta yi ignoring. Yawa Ammi magana ta yi ignoring nasa, yanzu kuma yayi wa Jamil magana shi ma ya share shi. Me suke nufi ne? Ai duk ita ta janyo mana. Had it been ta tsaya mun yi magana mun fahimci juna, all this wouldn't have happened. A zuciyarsa ya yi wannan maganar. Tunawa ya da ya kamata ya tafi ya yi booking flight na gobe, don yana son tafiya Yola. If possible ya dawo a goben. He just want to see Asma'u, ya kuma san state of health ɗinta. Ɗago kansa ya sai ya hango wata kamar Bilkisu. Ƙara girman idanuwansa ya sai ya ga ita ɗin ce, sai dai ya shiga waving nata da hannu, sai tana kallonsa. Don tashin ta kenan daga bacci, ta fito nan don receiving fresh air, don har ta ce a kawo mata abinci ta nan don har ta ce a kawo mata abincin ta nan sama ta ci, don bata ci na safen ba. Gashi Aunty Zee bata zo ba, sai abin ya mata yawa. Tsabar saka wa kanta abin ma har mafarkinsa sai da ta yi sama da biyu a one single sleep. Haɗa ido suka yi, sai ta juya ta shiga tafiya. Daga ƙasan ya ringa kiranta, amma ta mai banza. Shi kansa ba zai ce ga abin da ya yi prompting nasa ya shiga biyo ta ba. Sai ganin kansa yana tafiya cikin sauri har da ɗan gudu-gudu. Ko da ya shiga zuwa main falo bai ga kowa ba, don haka ya saman da saurinsa. Yana zuwa tana banging ƙofar ɗakin, amma ƙarfinsu ba ɗaya ba. Da azama ya tura ƙofar ya buɗe ya shigo kamar an jefo shi. Tana ganin haka ta juya mai baya, sai ya juyo ta inda ta mayar da fuskarta. Ta juya kuma shi ma ya juya. Za ta kuma juyawa ya riƙo ta da ƙarfi ya haɗa ta da jikinsa. He can't believe that Bilkisu is actually losing her mind. Masifa za ta fara mai kamar ba yunwar ganinsa take ba. Riga ta magana ya cikin zafi. "Not a single word from you. Yau ni zan yi maganar, ke kuma ki min shiru and you have to listen to me." Fincikewa ta shiga yi amma ya ƙi sakinta. Za ta kai bakinta don kuma yi mai cizo ya ce, "Kika kuskura kika cize ni za ki gane." Ɗago kanta tai tana hararar shi, shi kuma ya rinƙa kallonta. So yake ya gano matsalarta, amma bata bar shi ya gano. "Ban san matsalar ki ba, but ko ma menene, you shall talk to me and not ignore me." Wani kallon haushi da mamaki ta bi shi da shi, wato bai ma san abin da ya mata ba. Just let get off me. I won't you have to tell me, say your problem out, speak it out. I'm all ears. Harara ta mai kamar za ta fitar da idanuwanta waje. Zaid, you suck, you suck. Runtse idanuwansa yana jijjiga kai kafin ya ce, "I know I do suck, but tell me, me ya faru kika min abin da kika min?" Tana faman sauke ajiyar zuciya tana kallon sa kamar ba za ta yi magana ba. "Zaid, why? Me yasa ka min haka? Sanai ka san abin da kai bai kamata ba, but yanzu kana kare kanka wai baka san abin da ya faru ba." Kamar za ta yi kuka don son sa ne ke arbatu a zuciyarta, amma ba ta jin za ta iya ci gaba da share shi. "Tell me, ban san mene miki ba, I swear." Wani kallo ta kuma mai kafin ta fizge jikinta daga nasa cikin ɓacin rai ta ce, "Baka sani ba ko? Jiya sauran kaɗan Umma ta mare ni duk don saboda kai. My brother is angry with me all because of you and you are telling me you don't know anything?" Kallon ta yake yi cikin rashin fahimta sai ya ce, But who caused it? Ke ce kika janyo, dan da kin saurare ni, all this wouldn't have happened. But you didn't listen to me. Kallon mamaki ta mai kafin ta ce, "Now you are also blaming me too." Da ƙarfinsa ya ce, "Yes, it is all your fault." Da masifa ta ce, "This is not my fault. It is all your fault. You caused it all. Are trying to blame me. Are you trying to frame me or what?" Kallon "You must be kidding me" ta mai kafin ta ce, "Are you trying to insult me?" Da low tone ta yi maganar, ya buɗe baki kenan zai bata amsa, sai suka ji an turo ƙofar ɗakin. Dukkansu suka mai da hankalinsu wurin ƙofar don ganin ko wane ne. Wacce suka gani a bakin ƙofar ne ya saka su baki ɗayansu sauke ajiyar zuciya. Cikin tsoro da fargabar ta shigo a ƙurarren lokaci, lokacin da bai dace ba. Ta yi saurin dukar da kanta ƙasa tana faɗin, "Ki gafarce ni Hajiya, wallahi ban san komai ba, kawai shigowa ne na ɗauka. Kawai shigowa ne, na ɗauka ke kaɗai ce a ɗakin, shi yasa na shigo. Kai tsaye, ki min afuwa ranki ya daɗe, ki min haƙuri, ba da niyya ko manufa na shigo muku ba." Sauke numfashi Bilkisu dai tana kallon matar nan, sai ta ce da ita, "Ba komai, ajiye abincin ki fita." Jiki na bari ta ajiye kamar an tsungule ta, ta yi gaba har da tuntuɓe don ganin laifin kanta ta shiga gani da ta don ganin laifin kanta ta shiga gani da ta nace da yin sallama, da bata shigar musu ɗaki haka ba. Tana sakowa Hajiya Zinat da ke zaune saman two seaters, hannunta riƙe da tablet tana yin transaction, ta hango Alawiya da ke saukowa sukuku kamar mai cuta, sai ta ɗan karance ta kaɗan tana nazari me kuma ya kai ta ɗakin Bilkisu, don ta direction ɗin ɗakin ta fito. Sai dai yanayin na nuni da wani abin ba daidai ba ne. Har ta gitta za ta tafi kicin, Hajiya Zinat ta kira sunanta. "Alawiya, zo nan." A firgice ta jiyo, duk tunaninta Baby Doctor za ta balbale ta ne don ta kutsa mata kai cikin ɗaki ba tare da ta bata izini ba. But luckily enough for her, tana jiyowa ta ga uwar gidanta ne, sai ta sauke ajiyar zuciya, ta dawo da baya tana faɗin, "Wallahi Hajiya, har kin saka ni jin tsinkewar gaba. Duk tunani na Hajiya ƙarama ce." Jin haka sai Hajiya Zinat ta gane zarginta ya zamo gaskiya. Sai ta gyara zama tana mai kallon Alawiya da kyau. "Ke, ban san shirme, gaya min me ya faru da Hajiya ƙaramar?" Ta tsare ta da idanuwa don kar ma ta sami damar lauya magana. Sai ta shiga inda inda kamar marar gaskiya. Sai da Hajiya Zinat ta tsawatar mata sannan ta nutsu ta yi mata bayani. "Hajiya, abincin Hajiya ƙarama na kai mata ɗakin ta, na duba ta can balkoni ba ta nan. Sai na yi sallama ban ji amshi ba, sai kawai na shige kai tsaye don na yi tsammanin baccinta ta koma yi, saboda lokacin da ta kira ni ta ce in zo in kawo mata abinci, daga bacci ta tashi. To Hajiya, in gaya miki, ina tura ƙofar ban fa lura ba na saka kaina na shige da niyyar in ma baccin take sai in zo in maki magana a tashe ta. Baccin ya yi yawa haka nan. Amma abin kunyar da na janyo wa kaina ya sa ni kasa faɗin komai Hajiya." Sai kuma ta yi shiru, alhalin Hajiya Zinat ta kasa kunne tana jiran jin zance, amma Alawiya ta yi shiru. Bata fuska Hajiya Zinat ta yi don ta san halin Alawiya, ita ɗin yarinya ce mai kawaici da rashin son gulmace-gulmace. Shi ya sa nasu ya zo ɗaya da Hajiya Zinat ɗin. "Kina ƙarasa gaya min ne ko kuma in bar ki har Hajiya ƙaramar ta zo ta isko ki da bala'inta?" Ai jin wannan sai ta ce, "Haba Hajiya, a yi haka? A'a, bari dai in gaya miki. Kin ga da na shiga ɗakin sai na ganta tare da shi mai gidan nata a tsaye, kamar dai ma magana mai mahimmanci suke yi da juna. Shiga ta ce ta katse musu maganar da suke yi. Wallahi Hajiya, duk kunya na ji, ga tsoro na hana su ƙarasa maganar su. Sam ba da wata manufa na yi hakan ba wallahi. Abinci." Bata bari ta kai ayar zancen ba don ta sami abin da take son ji. Don haka ta dakatar da ita ta hanyar ce mata, "It's okay, ya isa haka nan, tafi abinki, zan yi wa Bilkisun magana don kar ta yi fushi." Har ƙasa ta duka tana ma Hajiya Zinat godiya kafin ta tashi ta bar wurin. Binta da kallo Hajiya Zinat ta yi kamar ita ce Bilkisu har ta ɓace, sannan ta dawo da idanuwanta saman tablet da ke hannunta tana mai girgiza kai, at the same time tana murmushi ita kaɗai. Dama sai da Hajiya Madina ta yi maganar nan, ta ce mata da miji, ta ce mata da miji duk boran da za su yi ba lallai ba ne mu san lokacin da za su shirya. Hakan kuwa gashi nan, don gashi tun ba a kai ko ina ba da rigimar har an fara suɗaɗowa ana zuwa ganin juna a ɓoye. Murmushi mai ƙayatarwa ta yi tana jijjiga ƙafarta don abin nasu yanzu dariya yake bata, kamar daman wani ne ya ce da su su yi faɗan da suka yi.
Allah ka ƙara haɗa mana kawunan 'ya'yan nan namu, ka ba su zaman lafiya da fahimtar juna, don suna lacking fahimta a tsakaninsu. Gyara ƙafarta ta yi bisa kujerar, ta yi positioning tablet ɗin tana murmushi, sai ga fuskar Hajiya Madina ya yi appearing a screen. "Kai Aminiya, ya na ga annuri ne bisa fuskar ki, ko dai yarinyar nan ciki ne da ita?" Dariya cikin ƙasaita Hajiya Zinat ta tana faɗin, "Ko ɗaya wallahi, amo da ganin ranar ɗaukar cikin nan sai dai mun gani." Da amusement Hajiya Madina ta ce, "Kina nufin me kenan?" Cikin halin ko oho ta ce, "Ai shekaran jiya yaran nan suka haɗe." Suka haɗe. Abin ita kanta da take faɗa ya ba ta mamaki, bare Hajiya Madina da ke sauraron ta, sai ta ce, "Bilkisu ce ta sanar da ke?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ina fa za ta faɗi gaskiya, ai ta san ba ta da gaskiyar ne, tsabar hauka ne da rashin tunani."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.